Ana ta karɓar kebura a garin nan. Ni kaina na karɓi kebura. Naziru Sarkin Waƙa sai da cire min kebura 99 a jikina. Yanzu don Allah a samu al'ummar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su rinka rakewa mutane kebura a jikinsu. Wallahi na Fati Usman, popular name ɗina shine Fati Slow Motion. So ni dai an haife ni a garin Zaria, na kuma taso a cikin garin Kano. Na yi karatu a Sani Mai Nage, sannan na yi karatu a Shekara. So na zo na fara Sa'adatu Rimi, so amma gaskiya ban ƙarasa ba na bari. Shine dai kamar takaitaccen tarihi na a takaici. Don Allah wallahi in kuka yi min wannan tambayar kamar za ku iya saka ni kuka. Wannan suna Fati Slow, Ahmad S. Nuhu ne ya sa min Fati Slow, amma gaskiya na dai ɗan ji wani abu a cikin raina, saboda idan na ce zan tsaya in muku bayanin Fati Slow, gaskiya zan dinga baku labari ne ina kuka. Don haka ku yi min afuwa. Ahmad S. Nuhu shi ya sa min Fati Slow. Abin da yake sa ni farin ciki a rayuwata ta duniya, illa in ji an ce Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ko da baƙin ciki nake ina tunawa da Annabi sai in ji farin ciki. In raina ya ɓaci in na tuna da Annabi sai in ji farin ciki, saboda ni ina tunanin ma na san gaba da gabanta cewan aljan ya taka wuta, amma sai nake gani duk duniya kamar ba wanda ya kai ni son Annabi, ni haka nake gani wallahi. So yanda aka yi na fara fim, haka dai muna ɗan kallon fim ɗin dai, muna dai kallon fim tun irin dai haka za a taru irin wannan garmahu ɗin nan da ake cewa ɗin nan, ka gane, irin a ce in kamar unguwa haka da TV da bidiyo, irin normal bidiyo ɗin nan. To ya zamana kamar gidanmu haka akwai wannan TV, akwai wannan bidiyo ɗin. To ana cika. To tun daga lokacin ina ƴar ƙarama sai ina ta sha'awar abin. Ka san dai tun da kana son abu duk yanda za ka yi ka shiga ka fita, ka shiga ka fita. To har sai da na tsinci kaina dai a industry hankali na ya kwanta. Dalili, kaga ita wannan masana'anta ta industry, mu babu abin da za mu ce da ita. Ta mana uwa, ta yi mana uba, ko ba haka ba ne ba? So da wannan abin ya zo ya faru na Sarkin Waƙa wato Naziru, ka gane ko? So na fito na yi maganganu, so har na faɗi kamar waɗansu kalma guda biyu a kan shi. Saboda da na zo na faɗi kalman nan guda biyu a kan Naziru Sarkin Waƙa, sai da na kwana ban yi bacci ba, saboda na yi mai ƙaharu. Ƙaharun nan da na yi masa sai ya zamana abin hankali na ya tashi, sai nake ta tunani, nake ta tunani, haka na kwana ina tunani, saboda ina tsoron a rayuwata ta duniya, ina tsoron ranar da zan tashi a gaban Rabbi Samawati. Ka gane ko? Ina tsoron ran da zan tashi a gaban Allahn da ya halicce ni. To tunda na yi furuci ne wanda yana da buƙatar shaidu wannan furucin da na yi, ko ba haka ba ne ba? So sai na zo da Mansura da ni muka je wajen Sarkin Waƙa. Kafin ma in je wajen shi sai ya ce Fati na yafe miki, kuma kamar a kalamansa da ya yi, ko ba haka ba ne ba? Ba ƙarya ba ne. Mutane da yawa ana ta karɓar kebura a garin nan. Ni kaina na karɓi kebura. Naziru Sarkin Waƙa sai da cire min kebura 99 a jikina. Yanzu don Allah a samu Al'ummar Annabi Muhammadu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su rinka rage wa mutane kebura a jikinsu. Wallahi komai zai warware. Yanzu misali, Sarkin Waƙa ya ɗauki kuɗi naira miliyan 1 ya bani, ya ce ga shi Fati, ki je ki ƙara jari. Ka gaya min don Allah, yaya za a yi in manta da wannan bawan Allah a rayuwata ta duniya? Babbar ƙawata, to kusan in ce mamsina ce kuma ƙawata ce, Mansura Isa. Kai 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 kai. Wallahi suna da yawa. Mansura Isa tana burge ni. Sarki Ali Nuhu yana burge ni. Sana'ata, ina sai da shaddodi, ina sai da atamfofi, ina sai da humra, duk dai wani abu da ka sani, ka gane, kayan mata da kayan maza duka gaba ɗaya. Ko a yanzu ma maganan da nake maka akwai su. Tambayar da na gaji da amsawa da kuma ake yi min gori da ita, ita ce yaushe za ki aure? Kin ƙi yin aure. So ni kuma na ɗauka kamar da mutuwa da aure kamar duk lokaci ne. Na san cewan Allah bai manta da ni ba, ko ma menene. Na san Allah bai manta da ni ba. Idan Allah ya yi zan yi aure, kafin in Allah ya yi zan yi aure, zan yi. Idan Allah ya yi ba zan yi aure ba, zan koma ga Rabbi samawati ban yi aure ba. Wallahi babu wanda ya isa ya ɗora min aure. Alkawari ne na Ubangiji sai lokacin da ya cika shi. So dama an sace ƙwaya biyu nake bayarwa. Ka san ranar da za ka mutu? Idan ka ce min baka san ran da za ka mutu ba, to shi kenan magana ya ƙare.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin